Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
A ƙoƙarinta na samar ma al'ummar jihar Kebbi sana'o'in dogaro da kai, gwamnatin jihar Kebbi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya ta karɓi bakuncin wani shirin gwamnatin tarayya na samar da abin yi ga al'umma mai suna Government Enterprises and Empowerment Program, wato GEEP, wanda ya ziyarci jihar nan. Kwamishinar ma'aikatar jin da samar da abin yi ta jihar Kebbi da shirin nan na gwamnatin tarayya, wato Government Enterprises and Empowerment Program, GEEP, haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kebbi ke yi. Kwamitin a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar jin da samar da abin yi, Alhaji Muhammad Hamidu Jarkuka, sun ziyarci ƙaramar hukumar mulki ta Bunza da Dambi domin ba da bashin kuɗi ga masu sana'o'i daban-daban domin samun sauƙin gudanar da sana'o'insu. Da ƙarin bayani akan ziyarar.
Bakin kuma engage ga mutane, sai turo ni in fara muku bi ma'ana tahowar su, sai su muku ƙarin bayanin dalilin da ya sa sun taho nan. Da ainihin Nigerian da ke.
Unit ne a ƙarƙashin National Social Investment Program Agency. So muna tafe daga Abuja domin wannan program na Iyaloja. So daga wurin kenan sai ya kenan.
Sunana Ibrahim Muhammad Buzu, daga mu ne wakilan da aka turo daga Abuja da Ministry of Humanitarian and Poverty Alleviation.
Allah ta'ala barakatuhu. Kamar yadda nace, suna na Yakubu Rabiu daga Ministry of Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation a ƙarƙashin agency wanda ake cewa wannan agency National Social Investment Program Agency, wanda kuma a ƙarƙashin wannan agency din muna da unit guda huɗu wayanda ake kira: akwai N-Power, akwai National Homegrown School Feeding, akwai kuma GEEP, Government Enterprise and Empowerment Program, sannan akwai Conditional Cash Transfer. Mu muna daga ɓangaren Government Enterprise and Empowerment Program ne. Wannan Government Enterprise and Empowerment Program shi ma a ƙarƙashinsa akwai program guda uku: akwai Trader Money, Market Money da kuma Farmer Money. Trader Money wannan shine tallafi bashi da gwamnati take ba ma matasa waɗanda suke 'yan ƙasa, waɗanda suka kama daga shekara 18 zuwa 55. Market Money shi kuma wannan mata a masu sana'a, 'yan kasuwa da sauransu, shi ma gwamnati take bayarwa ₦50,000. Sai Farmer Money, shi kuma Farmer Money wanda ake ba ma manoma, wannan shi kuma ₦50,000 zuwa ₦300,000. Dan ya dangance irin noman da kake yi, an gane? Saboda mai noman tumatir ba kuɗi ɗaya zai kashe ba misali da mai noman shinkafa ba, ko ba haka ba? So shi yasa bambancin shi Farmer Money din, ma'ana kuɗin manoma ya bambanta daga 50,000 zuwa 300,000. So abin da yake tafi da mu a nan garin shine shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu da kuma ministanmu suka yi magana domin a zo kasuwanni da aka zaɓa a kowane senatorial district. Senatorial a nan garin Kebbi an zaɓa Kamba, Bunza da kuma Zuru. So yanzu muna nan garin Kamba inda muka zo. Abin da ke tafi da mu shine wannan tallafi za mu ba ma mutanen Kamba daga can Abuja. Aka yi select ɗin wannan garin na Kamba. Za mu zo mu ba ma mataye kuɗi ₦50,000 50. Yanzu zuwan da muka yi, mun zo ne domin mu je kasuwa, mu gan kasuwa inda yadda kasuwan take, yadda mataye, inda mataye suke zama a wannan kasuwar, an gane? Because saboda minista da ainihin wakilanta za su zo gurin domin ta ga mataye sun samu wannan kuɗin daga irin sana'an da suke yi a wannan kasuwar. An sama wannan market money suna Iyaloja. Iyaloja kalma ne na ainihin Yarbanci wanda idan ka ainihin fassara shi za a ga cewa Uwar 'yar kasuwa. An gane? Uwar 'yar kasuwa ma'ana mata su zo su haɗa kasuwanci su nema shugabarsu. So haka ake nufi da ainihin Yarbanci. So a taƙaice abin da yake tafe da mu a wannan garin mai albarka domin mu gan yadda ainihin abubuwan yake tafiya. Kuma me yake da suna, akwai iya adadin da aka ba mu kowace irin kasuwa. An gane? So wannan, insha Allahu za ku ji daga bakin su can manya-manyan gwamnati wanda yau ɗin nan ma za su ainihin gabatar da wannan abun. Sannan abin da nake roƙo a nan shine, idan aka zo gurin haɗa sunayen waɗannan mutanen, saboda inda ake samun matsala, mata ba ta da BVN, sai ta je ta ɗauko BVN ɗin mai gidanta da sunanta kawai ta bayar a zo a rubuta. Ita kuma sai ta dawo gida ta zo ta zauna tana jiran wannan kuɗin. Wannan abun babban matsala ne. Za ta zo tana jiran wannan kuɗin, mu kuma a can cire wannan suna muke gabaki ɗaya. So ka gan an zo an kulle ma wanda ya kamata ya samu wannan abun.
An yi hasara.
So da Allah duk matar da ainihin za ta zo ta ainihin yi applying wannan abun, da Allah ta tabbatar BVN ɗinta ne, kai ma mai gidanta ka tabbatar BVN ɗinta ne, sunanta ne, number wayanta ne. So a taƙaice shine ainihin wannan abin da ya kawo mu insha Allah wannan garin. Kuma wannan abin da Allah sunayen cikin ƙanƙanin lokaci muke son su, wanda ma maybe daga nan zuwa ainihin Asabar in har zai iya yiwuwa. But da yake kamar da na ce su can gwamnatin na sama za su san duk abin da za su yi insha Allah so da a haɗa wannan sunayen a cikin wannan lokacin. So insha Allah abin da ke nake tafe da mu. Na gode.
Akwai wasu forms wanda
Da ya riga ya muku bayanin duk abin da tallafin yake tafe da shi. Wannan dai da kuke gani ba tallafi ba ne, bashi ne, kamar yadda aka ce mu faɗa muku. Bashi ne wanda bai da ruwa cikin shi kuma babu collateral, wanda sai bayan after 3 months daga samun wannan kuɗin tare da wasu wata 9 kamin ka fara biya. Kaga ya zama kenan kusan shekara guda wanda za ka biya abun nan wurin. Bashi ne ba kyauta ba. Ku ƙara faɗa ma mutanen ku, bashi ne ba kyauta ba. Kuma masu waɗanda an fi so, waɗanda suke cikin sana'a amma suna da ƙaramin jari. Ba misali, Allah na tuba, mutum yana da nashi, yana da kuɗi, mata na da kuɗi sun hi ƙarfin misali a ce millions, ko kuma misan nan saboda misali a ce selfishness ko wani abu a ƙara masu ƙarfi. Shi Bola Ahmed Tinubu ya ƙayyade mutanen da ake so a bashi, yasa har muka ce za mu je mu ga kasuwannin domin mu ɗan yi supervision mu gani lallai ga waɗanda suke buƙata. Sannan wurin wannan cika wannan tallafi da za a bayar kyauta ne, ba a buƙatar a anshi naira na kowa. Ba na sayarwa ba ne, kada misali, shi yasa aka biyo ta ɓangaren 'yan kasuwa, waɗanda a shugabanni na 'yan kasuwa. Su sun san mutanen nan waɗanda suke buƙatar wannan tallafi. To sai an biyo ta wurinsu, sannan kuma ba a ansan naira ta kowa a ce ka kawo naira 1000 a baka fom ko kuma a cika. A'a, wannan kyauta ne. Don Allah a yi ƙoƙari, don Allah duk wannan tallafi ga mutanen da sun ka kamata ya isa gare su. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ya kawo mana zaman lafiya ga ƙasarmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, kamar yadda anka ce ana son a ba da sunayen ga da wuri haka, kuma an yi magana account cewa lallai ana da buƙatar sai wanda adda account ɗin shi. Tabbas mata ita ce account ɗinta da lambarta da komai. To akasarin matan ga da za mu je cikin kasuwa yanzu mu same su, wata tana sai da rogo, wata ganye, wata tafasa, wata menene, ga sunan, wata bata ma san abin da ake ce ma account ba. Kuma waɗannan mutane su ne ake son su yi benefiting ɗin wannan abin. To kuma an ce ana son abin ga da gaugawa, ya za mu yi?
Nan ba wai mun zo ba ne mu zo mu ɗauka sunayensu ba. A'a. Zuwan mu shine Ina zuwa duka magana guda ce, duka zan guda ne.
Ba yana magana sunayensu ba, ai baka fahimce
Zuwan da muka yi a nan shine za mu ga ina ne a cikin wannan kasuwar, a ina ne gefen da matayen nan suke zama. A ina ne ita idan minista ta zo, ina za ta shiga, ina za ta fita. An fahimta maganan?
An fahimta.
So matar da bata da BVN, mun riga mun yi magana da su mai girma SSG da kuma chief of staff. Akwai yadda za a yi a zo a ainihin ya za a yi a samu waɗanda ba su da BVN A yi musu BVN cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. So wannan abin insha Allah a can za ku ji daga bakin through shi honorable commissioner da down to state chairman da sauransu, da kuma mutane nawa ainihin za a ainihin bayar a ko a ainihin yawa. So a taƙaice dai shine wannan abun, su ɗin za su yi provide ɗin wannan abun. Amma abin da zan ba da shawara a nan shine ya zamana mun mai da hankalinmu a wurin masu BVN tukuna. An gane? Abin da ya sa mun gaya ma gwamnati cewa abun, me ma ke ce ma stage ko kuma batch?
An raba shi ne.
Yawwa. An raba abun kashi mataki uku ne. Akwai mataki na farko, First, which is abun nan wanda shi insha Allahu Rabbi daga nan zuwa watan 12 nan bi iznillahi ta'ala za mu fara biyan wannan abun.
which is first batch.
An gane? Akwai kuma second batch, kashi na biyu, akwai kashi na uku. So idan lokaci ya ƙure ba a zo aka bayar da wannan abun ba, to a gaskiya ba maganar maybe mutum ya ce zai ainihin shiga cikin kashi na farko. Wanda kashi na biyu ba wanda ya san yaushe za a fara ba da wannan abun. An gane? So saboda haka zai fi kyau mu ainihin mai da hankalinmu ga waɗanda suke da BVN ɗin tukuna. Waɗanda ba su da su kuma daga baya aka yi provision sai a ji ana musu. Duk wanda Allah ya kaddara ya shiga, alhamdulillah. Duk wanda bai shiga ba zai jira tun da ainihin za a yi second batch. So
manyan 'yan siyasa, shugabanninmu na siyasa, shugaban al'umma, shugaban matasa da shugabannin mata, shugaban 'yan kasuwa, ma'aikata, 'yan uwanmu, jami'an tsaro da ke wanga wuri, da jama'a, ina ma kowa barka da zuwa. A matsayina na wakilin ciyaman kuma sakataren karamar hukumar mulki ta Dandi, Abdulkadir Muhammad Kamba, nake muku fata alheri da kuma gama lahiya da kuma murna da irin wanga abin arziki da ya zo cikin ƙasarmu. Muna godiya ga wannan gwamnati da duk abin da ya tashi tana diba ma wannan local government tamu, da irin duk abin alherin da ya zo, muna cikin layi na farko ko kashi na farko da ake aiko mana irin wanga abin alheri. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sa ka a tsaya nan a ci gaba da kawo mana wanga abin alheri kowane lokaci. Gaskiya bayanai sun gabata ga shugabannin ga da suka zo da wa'in irin alherai kala-kala, kuma duk mun fahimta. Abin da ba mu fahimta ba mun yi bayani, mun tambaya kuma ai mana bayani, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya sa abin da za mu amfana ne ya zan sanadin arzikin wani har shi ma ya taimaka mana baya gare shi. Ubangiji Allah ya maishe ku gidajen ku lahiya, kuma a yi mana godiya ƙwarai ga gwamnati da take ba mu wanga kula. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Ko da 'yan kasuwa ma, su ma masu saye su saida, sun ka sayar su sayar su ci riba. Kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da su ba.
Babu. Ba ku da shi? Kuma kuna wannan sana'a yanzu in an sai abu sai dai a ba kuɗi abu na hannu? Kun san da sani yanzu za a zo, yadda aka wahala kwanan baya, yanzu za a zo a daina ba da kuɗi a hannu. So saboda haka abin da muke so da ku, muna tafe daga Abuja, shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu tare da ministanmu Dr. Betta Edu tana son za a shigo kasuwar nan insha Allah. Ga dai mukarraban gwamnati a nan, za a ba ku kuɗi, za a tallafa muku da kuɗi da yake bashi ne naira 50,000. Ke yanzu baba, yanzu an baki 50,000 nan, ai shi kenan. Kin ga sai ki zo ki sayi ƙaton abu ki aje, kuma sai an yi wata 3 kafin za ki fara biya. Kin gane ko? So da Allah in za a iya hanzartawa, za a samu a ainihin buɗe muku wannan BVN so da kuma ku samu wannan kuɗin, an gane ko? So da Allah mai girma sakatare, wa'annan yau duka da Allah in an zo wurin BVN duka da Allah ya musu. Baba, sannun ku ko?
Ke wannan.
Baba, sannun ku.
Da account na banki? Yanzu baba, wannan gwamnatin nan ta yanzu, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ministanmu da kuma mai girma gwamna, sun an yi magana za a zo, insha Allah za a ba ku tallafi daga gwamnati naira 50,000 50. Amma kuma dole sai kana da banki. Yanzu da ba ku da banki, abin da muke ce da ku shine da taimakon su mai girma sakatare da chairman, za a san ya za a yi a buɗe muku account so da kuma ku samu wannan kuɗin. Kun taɓa samun wani taimako daga gwamnati? To insha Allah idan har za ku yi wannan abu, in Allah za ku samu kuɗi ko? Yawwa, to godiya muke.
Cash, cash.
A waɗi kosam. Noy, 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 noy? Ba ku da banki? Baba! Ku da ke zuwa nan.
Ai, ni mance nike da wando na.
So ina women leader? Women leader ku, yawwa. Za a gaya
Mary, Mary ke, ba ni da Mary. Ba ni da.
Kamar irin ba gobe Alhamis ba.
Mama Zainab, ga ni nan.
Kamin a baki akawun ɗin. Idan an ka taho ansa, minista za ta taho, babba wadda a babba ta mata, minista ta mata za ta taho da wuri. Da ta taho za ki ba da namba akawun ɗin nan taki. Ita za a rubuta kuɗin da za a baki na tallafi, ciki za a izo miki sana'a. Kin fahimta?
So yanzu baba,
kama jiki, kar ku warganta.
Baba, yin BVN za a zo a musu BVN kuma insha Allah da kudurar Allah gobe zan sa a yi ma kwamishina magana insha Allah, so that mutanen mu su amfana da wannan abu. An gane ko? Kuma in Allah so, wannan abun ba wai campaign ba ne ba. Campaign ya riga ya wuce. So wannan gwamnatin, gwamnatin shugabanmu Bola Ahmed Tinubu da ministan mu ta ainihin humanitarian. Okay, good afternoon all. Good afternoon, people of my state, Kebbi State. My name is Yakubu Rabiu. I'm from Ministry of Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation. Under this ministry, there's an agency called NSIPA, that is NSIPA, National Social Investment Program Agency, which is headed by our boss, Hajiya Halima Shehu. Under this agency, we have three, sorry, four clusters where we have the N-Power, the National Homegrown School Feeding, the GEEP, that is Government Enterprise and Empowerment Program, the Conditional Cash Transfer. So we are here in Dandi, Kamba, that is Dandi Local Government, Kamba, where we are here for market money. So under the GEEP, we have trader money for the youth, market money for the mostly women, and then farmer money for the farmers, both men, male and female, right? So the market money is being rebranded and is called Iyaloja. Iyaloja means the head of the market, a head of the market women. Like, the Iyaloja is a Yoruba word, right? So this government of President Bola Ahmed Tinubu, the focus of Renewed Hope agenda is to make sure the poor of the poorest, they have access to finance, right? So we are here to make sure we see women who are into petty businesses in the market.
We've seen it, and then we have encouraged them, those that doesn't have BVN, to make sure they have a BVN so that they can be able to access this money. The money is a 50,000 naira loan, and there's a moratorium of 3 months and then 6 month repayment, basically. In Kebbi State, we are going to, since we are done with Kamba, we are going to Bunza and then Zuru local government. This market are being selected from the federal, and we are asked to come and see, or should I say, give a letter to every governor that we've been sent to. So this program is covered across all the senatorial zones, that is 109 senatorial zones across the country. Each and every market, this program of Iyaloja is going to take place in. So basically, this is just a brief of why we are here in Kamba Market. Thank you so much. Okay, so we have a target in every state. It depends. In Kebbi State, each and every, so the numbers of beneficiaries is based on these market zones. Like in Kamba, we are expecting 2,000. In Bunza, we are also expecting 2,000 beneficiaries, women beneficiaries, to access this loan. And then likewise in Zuru. So please and please, we are encouraging our people, right? I'm from Sokoto, born and indigene of Sabon Birni. Not the fact that we all know our people, a lot of them, they don't have BVN number, right? So please, I am appealing with the government of Kebbi State to see how our women in the market, we've seen them, right? Most of them, they don't have BVN. They don't even know how to even some of the government intervention. So it's part of what the Renewed Hope agenda of President Ahmed Bola Tinubu to make sure people get access to finance, to the funds. So please, I urge both the state and the local government to make sure they provide the BVN machine, the NIN number, so that our poor and vulnerable can be able to access whatever intervention the government are giving. Basically, that is it. I really appreciate Kaura, the state governor Kaura, and then Kauran Gwandu, and then basically the everyone, every government official, and the commissioner of humanitarian, state commissioner of humanitarian, who is our focal person. He's the focal person to the ministry, right? So I appreciate each and every one of us, and my colleague who were sent from the ministry, Abuja. We appreciate the governor, we appreciate commissioner, we appreciate each and everyone. In fact, the way the government welcome us, we are so happy. We appreciate, we appreciate. Thank you so much.
Is it the first batch One and the second and third.
or brief da Hausa?
Okay, so Okay.
2,000 beneficiaries.
So to also add up, because you know, there's a lot of things. So the target of this government, there's what we call first batch, second batch, and then the third batch of these beneficiaries. The target is 1.5 million beneficiaries across the nation, right? So the first batch is going to be a 500,000 beneficiaries, which they are going to access these funds. And then also another second batch of beneficiaries, another 500,000. And then the third one also another 500,000. The target is 1.5 million beneficiaries across the nation. So this fourth batch, in fact, this month we are going to flag off. The minister, Dr. Betta Edu, announced that the flag off of this Iyaloja program is going to commence this month, which is going to be done in the villa, then followed by other geopolitical zones and then down to the state. So that is just it. Thank you so much.
Bayani da Hausa sai sarkin kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai muna godiya da wannan gwamnati da tarbon da ta muna da ba mu haɗin kai Tun daga mai girma gwamna na jihar Kebbi, wato Dr. Nasir Kauran Gwandu, tare da kwamishina na Ministry of Humanitarian and Empowerment, Mr. Malam Ahmad Hamidu Jakuka, muna godiya sosai. To, da farko dai abinda zan ƙara faɗa muku cewa wannan tallafi ne da ya zo daga direct daga Federal Ministry of Humanitarian and Poverty Alleviation. So wannan tallafi ne wanda aka ƙirƙira domin a taimaka ma mata, most of them marasa hali sosai, domin su bunƙasa kasuwancinsu. To kuma sun turo mu ne ba don kuma dan ɗaya mu zo mu ganin ma idanunmu mu ga cewa su wane ne suke buƙatan wannan taimakon. To alhamdulillah, gaskiya mun gani kuma mun ji daɗi, saboda mun zo mun ganin ma idonmu, wanda ba za mu ba da shaida ba ta baki, wannan ta ido ce mun riga mun gani. To alhamdulillah, most of challenges ɗin da muka fuskanta, kamar yadda abokina, abokin aikina muka zo tare, irin harkan mata ga su suna ƙoƙarin su ke buƙatar wannan taimakon, amma ba su da wannan BVN ɗin. Don Allah muna roƙo ga gwamnati, don Allah ta kula da wayannan mutane, ta taimaka musu domin su samu su amfana da wannan abun. Kamar yadda aka muku bayani, wannan this is just the beginning, wannan shine na farko. Wannan tallafi da kuke gani an kasa shi ne gida uku. Akwai na farko, which is gaba ɗai ƙasa mutanen da ake buƙata na mata, to mutum miliyan 1 ne da dubu 500. To shine aka raba shi gida uku, which is batch A, batch na farko, sannan kuma wanda ake buƙatar mutum 500,000, mata 500,000, which is an ka zo nan ne ga jihar ku, wadda kowane sanata ya ba da kasuwar da za a yi wannan, za a zaɓi, ya ba da kasuwa ɗaya wadda za a yi wannan program ɗin a ƙarƙashin kasuwancin shi ta wadda yake wakilta. Which is ga nan mun zo Dandi, Kamba, mun gani, alhamdulillahi. Za mu je Bunza, dan kuma za mu je Zuru, duk a ƙarƙashin abun nan jihar Kebbi. To matan nan da kuka gani, kamar misali yadda aka take da misali inali, an ɗauki mace 2,000 ga kowane zone ga jiha, an rage wannan raɗaɗi na mata 6,000 ga batch na farko. Haka na biyu za a zo a ƙara rage su. Haka na biyu da ƙarshe talaucin ga da ake buƙata ana faɗi ana ciki, insha Allahu an abun nan ɗin shi. Mun gode sosai, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka ma wannan gwamnati da alkhairi, dan kuma Allah Ubangiji wannan kwamishina da ya zo wanda muka zo ƙarƙashin shi, to lalle mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai, tare da cewa to Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Da farko ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana da gwamnatin shugaba Ahmed Bola Tinubu da ta kula da mu kuma ta shigo domin tallafan ma mata marasa ƙarfi cikin kasuwa. Kuma alhamdulillahi, tun da aka fara gwamnati ba a taɓa shigo a cikin kasuwa aka kula da mata marasa ƙarfi irin masu ƙananan masana'antu ma. Mun gode ƙwarai da gaske. Bayan haka kuma, insha Allah mun ɗauki alƙawalin daga yau ɗin nan waɗannan waɗanda ba su da BVN mata za mu yi ƙoƙarin kamin mu shigo, insha Allah mun ga cewa kowace mace ta samu BVN ta buɗe account ɗinta, insha Allah.